A cikin 23 ne da aka dawo da su na yau, mun samu ƙarin mutum ɗaya wanda yake da wannan cuta a jikinsa.
Wa ƙauren nasara.
Ka ƙara shiri jarumi gwani ƙaura.
Kwamitin nan mai fafutukan yaƙi da barkewan annoba, musamman Lassa fever da coronavirus, ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Baba Tela, ta shaidawa manema labarai an samu karuwan wanda ya kamu da wannan cuta ɗan kimanin shekaru 55. Ku biyo mu domin gane mai ido. Mai magana Jama'uddin. Yaya gaba.
A teaching hospital, sannan muna da gadaje a specialist hospital da kuma Federal Medical Center Azare. A yanzu wannan guri wajen kashi 80, 70 zuwa 80 na abin da ake nema ya zama ready, ya zama ready. Kuma in Allah ya yarda zuwa gobe za mu karasa aikin cikin nan ɗin gaba ɗaya. A yanzu ma a halin da ake ciki, idan ya zama dole ko kuma muka samu patient, to muna da halin da za mu iya karɓansa kuma mu ba shi magani, tunda mun tanadi gurin zaman su, kuma mun tanadi magungunan da za a bayar da kuma abubuwan da ya kamata su ma masu aiki su rinka amfani da shi kafin su je kan mutanen da suke da irin waɗannan cututtuka. Muna kira ga mutane waɗanda za su iya taimakawa da kuma kamfanoni su taimaka ma wannan jiha tamu don mu samu mu yaƙi wannan ciwo na coronavirus. Shi ya sa ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, muke ta ƙoƙari a cikin duk waɗanda muke ganin sun sami ko sun kamu da wannan cuta waɗanda muke da su a wannan jiha, muka tabbatar da cewa kwamiti ɗinmu na contact tracing, wato masu bin diddigin waɗanda suka cuɗanya da waɗanda suka kamu da wannan ciwo, duk an bi an gwada su. A yanzu mun yi gwaji wajen guda 99. To a cikin gwaji 99 da aka yi, a cikin 23 ne da aka dawo da su na yau, mun samu ƙarin mutum ɗaya wanda yake da wannan cuta a jikinsa. To an killace shi kuma an fara masa magani. Su kuma guda biyun nan da dama muke tare da su, insha Allahu daga cikin wannan sati ma mai zuwa muke tsammanin za a sallame su, saboda har yanzu kamar da muka faɗa babu wani alamar wannan da alamun wannan cuta a jikinsu, amma dai an killace saboda haka su hukumomin lafiya suka ce. Shi kuma wanda aka samu yau, yanzu an fara bin diddigin duka waɗanda suka cuɗanya da shi don a je a sake gwada musu, don a je a yi musu gwaji a gani ko suna da shi ko ba su da shi. To a yanzu dai kamar da na faɗa, a shirye muke in wannan cuta ta ɓullo mana, Allah ya sauke, muna iya ɗaukan ko kuma admitting waɗanda suke da wannan ciwo don a yi musu magani. Mun gode.
Allah ya